Masha Allah, Ali Nuhu ya sasanta wata rigima tsakanin Tijjani Asase da Ibrahim Sinana. APC da NNPP sun shiga fargaba akan hukuncin da kotu za ta yanke. Ali Nuhu ya yi abin bajinta, abin a zo a yaba, inda ya sasanta wata gagarumar rigima da ta kunno kai tsakanin fitattun jarumai guda biyu kuma aminan juna, wato Tijjani Asase da Ibrahim Sinana. Shi dai Tijjani Asase da Ibrahim Sinana, duk wanda yake kallon fina-finan Hausa tun na shekarun baya, ya san cewa tare suka taso kuma kusan komai tare suke yi. Su ne ma farko-farkon jaruman da suke fitowa a matsayin 'yan daba a Kannywood, da su da Sha'ibu Lawan Kumurci da kuma Ƙazaza. To kamar da yadda Bahaushe ma ke cewa harshe da haƙori ma ana saɓawa. Yau dai shaiɗan ya gifta ko kuma a ce ya kawo ziyara tsakanin waɗannan fitattun jarumai guda biyu, Tijjani Asase da Ibrahim Sinana. Zazzafin rigima da gaba ta ƙulla a tsakaninsu. Tun da farko dai an ga Tijjani Asase ya yi wata wallafa akan shafinsa na TikTok wadda ba a fahimci abin da yake nufi ba, wanda a cikin wallafar ya fito ya faɗi zafafan maganganu da kakkausar murya, kuma yana aika saƙon nashi ne zuwa ga wani daga cikin jaruman Kannywood, amma bai ambaci suna ba. Kafin ku ga bidiyo na Tijjani Asase wanda ya fito a fusace yana kora jawabi, bari mu fara karanto muku abin da Tijjanin ya rubuta a ƙasan wallafar tasa, inda yake cewa: Hassada ce kawai take damunka, kuma ni na fi ƙarfin ka zage ni, sai dai ka turo a zage ni, ba dai kai ba, in kuma za ka iya, bismillah. Wallahi ba na jin tsoron wani ɗa a masana'antar fim wallahi. To a dai wannan wallafa da Tijjani Asase ya wannan rubutu, ga kuma abin da yake faɗa a bidiyon da kakkausar murya.
Na rantse da Allah, na rantse da Allah, na rantse da Allah. Babu wani mutum da muke masana'anta ɗaya da shi da zai shigo nan gurin ya zage ni in ɗaga masa ƙafa, babu shi, ba a haife shi ba. Na rantse da Allah. Ba a yi social media don a ci zarafin mutane ba. An yi social media ne don ka tallata hajarka, ka tallata abubuwanka, ka mutunta kanka. Mu ai wannan abar ta riga ta fassara mana kowa ya kai. Yanzu sai an yi ko aure za a baka sai an yi binciken ka. Ta ina za a yi binciken ka? A nan gurin kaɗai za a san waye halinka. Kawai za ka zauna, mu zauna muna faɗa da to daman mutumin da bai ma rabu da iyayensa lafiya ba, kan me za ka yi rigima da shi? Ka kiyaye ni, na rantse da Allah ka kiyaye ni. Saboda ni ina jin kunya, ina da iyayen gida a masana'antar fim, ina da iyaye, ina da iyayen gida, ina da ƴan uwa, ina da abokan arziki, sannan ina da sarakai. Ka kiyaye ni wallahi, ka fita daga harkata. In ba haka ba, na rantse da sarkin mulkin Allah, na rantse da Allah, na rantse da Allah.
To kun dai ga Tijjani Asase yanda ya fito a fusace kamar zai ci babu, wanda bayan ya yi wallafar ne kuma sai ake ta tambayar sa a ƙasan comment cewa da wa yake wannan maganar, da wa yake. Sai dai Asasin ya yi shiru bai ba kowa amsa ba akan wannan tambayar, ma'ana bai faɗi zuwa ga wa yake aika saƙon nashi ba. To bayan ɗan wani lokaci kuma sai aka ga Ibrahim Sinana shi ma ya tashi wallafar akan shafinsa na TikTok, inda ya fito tare da shi da Tijjani Asase a cikin wallafar. Bari kuma ku ji abin da suke faɗa a bidiyon, wanda hakan yasa aka fahimci cewa ashe Tijjani Asase da yake waccan magana da Ibrahim Sinana yake.
Kai ka ja mana mutane sai maganganu ake muna faɗa da kai.
To dai harka ce dai ta talauci, ka san shi kuma talauci ba abin da baya haifarwa. Allah ya saka wa Ali Nuhu, Allah ya saka wa Ali Nuhu da alheri da Nura Babba a gane shi ma Ubangiji Allah ya saka masa da alheri, dan shi kira na ya ce in cire wannan bidiyon da wanda dai suka kikkira, wanda suka yi fada suka ce a dan kiyaye, to mun gode, Allah ya saka da
A ni dai wanda zan goya babban godiya shine Ali Nuhu. Domin Ali Nuhu ya nuna mana cewa shi mutum ne mai ƙaunar zaman lafiya. Da muka samu dan misunderstanding, wannan family issue ne fa, amma wannan ya ɗauka ya kawo shi cikin TikTok. Saboda mun kuma kullum ma haka muke da shi, amma yau sharri da yake yana so ya mana sharri sai saka mana wannan matar a cikin TikTok.
Kuɗi kuɗi ba abin da baya haifarwa.
To kuma kuɗi yau shekara nawa muna tigeza kuma sai rashin mutunci sai wannan karan zaka saka mana mata a
Eh, to ai kai baka da kirki da kan kuɗi. In kai ka samu talauci to kawai kana zama kamar mahaukaci ne haka kake.
A sarki Ali Nuhu, Allah ya ba albarka. Mun samu, mun san masoyi ne kai. Ni ka nuna mun ƙauna. A sase ma haka. Ka sa ka ga abu Wanda baka gamsu da shi ba, ka kirawo Asase, ka kirawo ni, ka ce kuma wannan abu bai dace ba. Na ji daɗin haka, ka nuna kana ƙaunar mu. Ba zan ni Ibrahim Sina na ba zan manta da kai ba, Sarki Ali Nuhu. Allah ya saka da alkhairi. To Asase, daga yanzu kan mu ƙarin wani abu da kai.
Wai ya ce wai ke zaka ba da kuɗi na.
Eh, a kai da kake talauci.
Ah, ne.
To sarki, wannan saran naka ne ba. Ya ke wani da gani. To kuma kai yanzu duk ni ban taɓa ɗora ba su sukan da nake ban ka ba.
Ba maka bi na gogobo.
To shi ne ni za ka yi mishi
Baka bi na gogobo. Kai ya isa haka da Allah. Ya wanke.
Jama'a mun gode. Allah ya saka da alkhairi.
Yawa. Eh, Allah ya kare.
Inda rabbana.
Eh, Allah ya kare.
To wannan kenan. A wani labarin kuma, a halin yanzu jam'iyyar APC da jam'iyyar NNPP sun gama hallara a Abuja a kotun koli, wajen da za a yanke hukuncin ƙarshe akan dambarwar shari'ar Kano tsakanin Abba Gida Gida da Nasiru Gawuna. Tuni dai Abba Gida Gida da mataimakinsa suka halarci kotun, inda sauran mabiya da 'yan jarida su ma suka cika makil a kotun. Mabiya jam'iyyun guda biyu kuwa, APC da NNPP, sun yi cirko-cirko a harabar kotun suna jira su ji ƙaddararsu, wato suna jira su ji abin da zai faru a hukuncin. Hakika shari'ar Kano ita ce wadda ta fi ɗaukar hankalin mutane akan duk sauran shari'o'in da suke gaban kotu na siyasa. Kusan duk idanun kowa, da waɗanda abin ya shafa da ma waɗanda bai shafa ba, duk idanunsu na kan shari'ar jihar Kano. Jihohin kuma da kotu za ta yanke hukuncinsu a yau sun haɗa da jihohin Zamfara, Lagos, Plateau, Ebonyi, Bauchi da Cross River, sai kuma jihar Kano. Dukkansu yau Juma'a kowa zai san makomarsa. Kuma babu zancen zuwa kotun gaba ko kuma ɗaukaka ƙara. Wannan ita ce kotun ƙarshe wadda ake cewa kotun Allah ya isa. A halin yanzu dai an zuba tsauraran matakan tsaro a waɗannan jihohi da za a yanke hukuncin da kuma gurin yanke hukuncin, wato Abuja, saboda gudun wata hatsaniya ko rigingimu da ka iya tasowa. Manyan abubuwan da ɓangaren su Nasir Gawuna za su ƙalubalanci su Abba Gida Gida da su guda biyu ne a kotun. Na farko shine magana cewa Abba Gida Gida kwata-kwata ma ba ɗan jam'iyyar NNPP ba ne, sai kuma magana ta biyu, wato zargin aron gizon ƙuri'u. Tun a zaman kotun da ya gabata dai, hukumar zaɓe mai zaman kanta ta Najeriya, INEC, ta tabbatar da cewa waɗannan ƙuri'u da aka zabtarewa Abba Gida Gida ƙuri'u ne halastattu kuma daga gurinsu suke. Sannan maganar da ake cewa Abba Gida Gida ba ɗan jam'iyyar NNPP ba ne, shi ma INEC ta ƙaryata maganar, inda take cewa ai an bata sunan Abban tuntuni kuma ta kafe da sunansa a cikin 'yan takara. To yanzu dai ana jira ajiyar da za ta kaya dangane da wannan dambarwa a wannan kotu ta ƙarshe, wato kotun ƙoli. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha mai albarka ta Sabuwar Mujalla domin za mu ci gaba da kawo muku tiryan-tiryan abubuwan da ke faruwa akan wannan al'amari da ma sauran al'amura ne yau da kullum.